Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya za ta kashe kimanin dala biliyan 11.6 wajen biyan bashin da ake binta a shekarar 2026. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa ƙasar Rwanda don ganawa da takwaransa na ƙasar Paul Kagame. Shugaban Amurka Donald Trump na ziyarar aiki da ƙasar China, wato Sin. Ga cikakkun labaran duniyar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya za ta kashe kimanin dala biliyan 11.6 wajen biyan bashin da ake binta a shekarar 2026, adadin da ya kai kusan rabin kuɗaɗen shiga da ake hasashen ƙasar za ta samu. Tinubu ya bayyana hakan ne yayin taron Africa Forward da aka gudanar a Nairobi, inda ya kuma soki tsarin kuɗaɗen duniya da ya ce yana tauye bunƙasa masana'antu da tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Taron, wanda shugaban France Emmanuel Macron da shugaban Kenya William Ruto suka jagoranta, ya haɗa shugabanni da jami'ai daga sama da ƙasashe 30. A jawabin nasa, Tinubu ya ce tattalin arzikin Afirka na ci gaba da fuskantar matsala sakamakon tsarin kuɗaɗen duniya da ke hana samun jari cikin sauƙi. Yana kuma ƙarfafa fitar da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, tare da ƙaƙabawa ƙasashe masu tasowa sharuɗa masu tsauri. Ya ce duk da shekaru masu yawa bayan samun 'yancin kai, Afirka har yanzu tana bayar da ƙasa da kashi 2% na darajar masana'antun duniya, yayin da take fitar da albarkatun ƙasa tana kuma shigo da kayayyakin da aka kammala sarrafawa da tsada mai yawa. Shugaban ya ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki wasu matakai masu wahala amma masu muhimmanci, ciki har da cire tallafin mai, sake fasalin bankuna da kuma ficewa daga jarin sa ido na Financial Action Task Force. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da takwaransa na Rwanda Paul Kagame, inda suka amince da ƙaddamar da sabbin tsare-tsare domin ƙarfafa alaƙar siyasa da tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa, Bayo Onanuga, ya fitar, ta bayyana cewa shugabannin sun cimma matsayar ne bayan da Tinubu ya isar fadar shugaban Rwanda domin gudanar da wata muhimmiyar ganawa. Rahotanni sun nuna cewa tattaunawar ta mayar da hankali ne kan bunƙasa haɗin gwiwa da fannoni daban-daban da suka haɗa da kasuwanci, zuba jari, tsaro, fasaha da kuma haɗin kan ƙasashen Afirka wajen bunƙasa ci gaba mai ɗaurewa. Ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Tinubu ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙar diflomasiya da ƙasashen Afirka tare da jawo hankali masu zuba jari domin tallafawa tattalin arzikin Najeriya. To, labaran duniyar dai na zuwa muku ne daga nan kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa shugaban China Xi Jinping, inda ya bayyana shi a matsayin babban shugaba tare da nuna girmamawa ga irin ci gaban da ƙasar ta samu. A cikin bayaninsa, Trump ya ce, "Za mu kasance da kyakkyawar makoma tare. Ina matuƙar girmama China. Aikin da kuka yi abin yabawa ne. Kai babban shugaba ne. Ina faɗa wa kowa hakan. Kai babban shugaba ne." Kalaman na Trump sun ja hankalin musamman ganin yadda dangantakan tsakanin Amurka da China ta sha fama da takon saƙa a shekarun baya, musamman kan harkokin kasuwanci, fasaha da siyasa. Masu sa ido kan harkokin ƙasa da ƙasa na ganin cewa kalaman na Trump sun ja hankali musamman ganin yadda dangantakan tsakanin Amurka da China ta sha fama da takon saƙa a shekarun baya, musamman kan harkokin kasuwanci, fasaha da siyasa. Masu sa ido kan harkokin siyasa da ƙasa na ganin cewa wannan furucin na iya nuna yunkurin sassauta matsin lamba da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin manyan ƙasashen biyu. Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi yawan samar da ɗanyen mai a nahiyar Afirka, ta nemi shiga cikin ƙungiyar IEA a matsayin mamba mai alaƙa da ƙungiyar. Babban daraktan IEA, Fatih Birol, ya bayyana hakan ne a ranar Laraba. Matakin na Najeriya na zuwa ne yayin da ƙasar ke ƙoƙarin ƙarfafa haɗin gwiwa da manyan ƙungiyoyin makamashi na duniya, tare da faɗaɗa tasirinta a harkokin makamashi da sauyin tattalin arzikin makamashi a duniya. Masana na ganin shiga IEA zai baiwa Najeriya damar samun ƙoƙarin haɗin gwiwa a fannoni kamar manufofin makamashi, fasahar zamani, zuba jari da kuma tsaron samar da makamashi. IEA dai ƙungiyar ce ta ƙasa da ƙasa da ke aiki wajen inganta tsaron makamashi, tattara bayanai da tsara manufofi ga ƙasashen mambobinta da masu hulɗa da ita. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.